Amina, sani wanne iri? Ki faɗa min gaskiya, me yake tsakaninki da shi?
Azima, ki kwantar da hankali.
To me hana su aure? Ban gane ba ko kun sa ni a cikin ku dan wayan mun da kaina mana. Kar ka ɗauka fa yana ɗaya daga cikin irin matan da zaka same su ta sauƙi.
Tare dai ya zo na gan shi, na ga wane ne wannan guy ɗin da aka ɗauki soyayyar duniya aka ɗora mishi.
Zuciyar masoya.
Idan na kalle ki, sai in ji damuwar zuciyata ta yaye. Ke kaɗai ce kyakkyawa a duniyar kyawawa, ke kaɗai ce mai ado da kwalliya a duniyar masu ado na duk duniya gabaki ɗaya.
So.
Da a ce mutane ake bawa damar su zana kansu yadda ransu yake so, da iya zanen da za ki yi wa kanki kenan.
Zuciyar masoya.
Ya kamata ka yi ƙoƙari ka rage wannan tunanin, domin tunani yana cutar da lafiya.
Safwan, ina iya jure komai, amma banda abin da zai taɓa Aimana.
Aimana?
A makarantar mu. Soyayya farin ciki ce, mai yinta ya yi dace.
Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ki, ya ke ma'abociyar kyawun sura mai haska zuciyar masoya yayin da duhun ɗimuwa da kaɗaici ya mamaye ta.
Tare da kai? Sauraron taurari mai haskake duniya a yayin da rana take wucewa.
Zuciyata ta kwana tana cikin tsananin kewarki, ta kuma tashi da masifar mararin ganin murmushi a wannan kyakkyawar fuskar taki. Tabbas zuciyata ba za ta yafe wa idanuwana ba idan har ba su bari na ganki ba. Domin daren jiya kasa rintsawa ne saboda nisan da muka yi da junanmu.
Haƙiƙa na kan samu damuwa idan na waye gari na tuna cewa ba zan samu ganin ka a wani ba. Wannan fa shi ne dalilin da ya sa gaba ɗaya na tsana Asabar da Lahadi a cikin ranaku.
Ki ce mun yi tarayya da ke wajen haɗa abokan gaba. Haƙiƙa na tsani duk wani abu da zai zamo katanga tsakanin farin cikinmu tare da ni da ke.
Ina jin daɗin kalaman nan naka wallahi.
Ai ba ma ki fara ji ba. Bari dai in zauna ki ji. Wato kin san wani abu? Ina jin daɗi idan na ga kina murmushin nan.
To ai kai kake sani.
Ni fa wallahi ko waɗannan malaman da kika gani na makarantar nan, wai in ji malam ya ce, "Fatima, zo nan kawai ki wani abu," wallahi kishi nake.
To ai ni baka sani ba. Ka san me? A matsayin mata nake kallon su.
Wai da gaske?
Ai kai ne kaɗai namiji.
Kar fa ki je ki dinga fasa min kai.
Da gaske.
Kar ki je ki dinga fasa min kai. Da gaske?
Ba na kallon kowa sai kai. Zuciyata kai kaɗai take kallo.
Ai ni ba zan iya furta miki komai ba ma, saboda idan na faɗa ma gani zaki kamar ba gaske ba ne. Sai dai ki gani a zahiri. Wallahi, wuf ɗaya zan yi.
To ai ni ban ga abin da za ka furta min ba ban yarda da shi ba. Ai kafin ka furta ma na yarda. Balantana kuma ka furta?
Da gaske?
Sosai.
To ɗan yi murmushin. Domin shi kaɗai nake buƙata. Zai iya sa in zauce.
Murmushin da kai ma ai yana sa ni farin ciki da ba ka tunani.
Ka ji fa. Haka dai kika ce.
Da gaske. Ka san na koma gida? Har tunano zama nake kawai.
Kawai ki zauna.
In ci tunano irin murmushin da kake.
Ai ni na yi tunanin karatu ma kike yi.
Ai kai ɗin ne ka kasa gane cewa me bambancin babban mota da ƙaramin mota. Ko dai baka taɓa jin an ce daidai ruwa daidai tsaki ba.
Zabawu, ban fahimce ki ba. Me kike nufi da haka?
Ina so ka gane cewa ni ba sa'arka ba ce a soyayya. Domin bambancin da yake tsakanina da kai tamkar bambancin da yake sama da ƙasa ne.
Zabawu kenan. Wannan shi ake kira hangen dala ba shiga kurmi. Ki daina yaudarar kanki saboda abin da kike hange zai kai ki ne kawai ya baro ki. Ba tare da kin ribaci lokacin ki ba, za ki ɓata lokacin ki a banza.
Ina fatan ka gane. Idan kuma baka gane ba, ka gane cewa ni matar manya ce. Ba ni da lokacin sauraron yara irin ku.
Sani ni da ke abadan za mu kasance. A makarantar mu.
A iya zamana da ke a cikin makarantar nan, zan yi shaidar ban taɓa ganin ka a cikin wannan yanayi ba. Tabbas shirinka na nuna cewa akwai abin da ke damunka. Ka sanar da ni damuwarka, wataƙila muka yi taron dangi mu yi maganinta.
Kai da kanka ka sani, tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Ka fi kowa sanin ciwon da yake damuna.
Allah ya sa dai ba soyayyar Zulfawu bace take damunka, domin daidai yake da lalubiya cikin duhu. Haba Hashim, me yasa kake so ka ɗora kanka wahala? Kake so ka ɗora kanka san masa wani? Ka haƙura da ita kafin zuciyarka ta fara gajiya da raɗaɗin da take tsinta kanta a ciki.
Haba Haidar, a tunaninka ta yaya jiki zai motsa ba tare da jini a jikinsa ba? Zuciyata da ruhina cike suke da tsananin son Zarfa'u. Ba zan iya mantawa da ita ba, haka kuma ba zan iya rabuwa da ita ba. A tunanina kuma a zamana da kai, na yi tunanin za ka ja ragamar abin da yake zuciyana, ka taya ni wannan yaƙin da na ɗauko wa zuciyana. Haba, idan ba za ka taya ni yaƙi ba, kawai kai mun addu'a ko kuma kawai ka zuba mun ido.
So shi ne sila ta kowa. Gode Allahu sarki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu mu dai. Eh, yawa. Ko za mu tattauna duk kuma ka zo ka tsare mana wuri.
To, in an tattauna kada a haɗiye.
Haɗiye.
Saboda ba farkon ne abin ji ba. Ƙarshe.
Au.
Eh, ƙarshe rayuwa ita ce abin ji.
Ka ji wani, ka ji wani, ka ji wani sunan banza shi da mu. Wani baka ga jiya baka ga yau. Mu ma za a yi da mu ji ma da mu za a yi sha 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 mai sha sha wani waje. Haka kai sai ga magana. Hajiya Jamila. Ai ni Jamila kina burge ni. Da kin tashi shigowa makarantar nan zan ki fes. Allah wallahi Jamila. Ki daina yin wannan. Ki daina yin isa ba kai. Haba kai fa shi koyarwan ma shi ba dake yi. Ni ko NCPC ne, NCPC ne ni. NCPC. Certificate na NPCP ne. Amma da ke sha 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 ne. Bai wallahi ba shi da certificate ɗin NCPC. Ai NCPC. Ni NCPC ne ni. Shi ma ba kai barin gaya miki. Na kiyaye ganin sa. Uwa ka uban ka suka rabu da iyayensa. Suna ɗura musu a shari'a ɗura musu aka suka rabu. Dutse a hannun riga suka rabu. To kuke duk rabe shi in kika rabe shi ke ma ya ci ko matsin yanya. Oh, ai ina shawo kuna sai na je to da ciki na ya fara juyawa. Ko wani yunwa na ce to ga mutum ya zane ta zo yanzu. Yaya?
Haba principal, kana shugaban makaranta guda, ai wannan abin kunya ne. A ce abinci ba za ka iya siya ba, sai dai kullum yin tuwo maka da shi.
Excuse me, Jamila, ita rayuwa ba haka ake mata ba. Principal ne ni, Shugabanki ne ni. Saboda kun koyi tarbiyyar banza, ba ku iya tere da bakin ku ba. Abincin nan gida ciyarwa wani abu ne muhimmi. Jikin da ki, jikin da ki. Kuma za ki je barin baki, barin baki. Kawai nan gida ka ki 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 gibi gibi ki bi haba kai. Shi ma haba kai ba su rabu da uwarsa ba. Uwa ka uba ka suka rabu da iyayensa. Ina dura maza ce sai dura maza. Haka fa suka rabu. Ke kin makale masa. To ki zo da shi. Ni ta mutum nake so ne.
Mai ta yayi dace.
Kai, wane?
Wannan wani irin rashin da sanyin safiya a kama a ƙargame ƙofar makaranta?
Sai ka ce tashin duniya, kai ta ban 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 sallama ake.
An yi a yi sallama, shashashin ina ne? Ka gargame ƙofa ana ta bugawa kai musu. Kina ina ne ke?
Lafiya dai?
Soyayya farin ciki ce, mai ta yayi dace.
Makaranta kuma shi kenan sai a yi ta ba za a yi abin da ya kamata ba. Sun aje wani shashasha a bakin hanya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu ku fa. Daga ina haka?
Kai, wani sabon salon iya shegen ne kuma?
Me faru?
Ya ina magana kuma ka ƙurawa ya ido.
Ai saboda tsaro. A matsayin misali yanzu misali mutum ya zo gidanka, mutum ɗaya biyu, an yana da kyau ka ƙare masa kallo saboda ko da wani abu ya faru za ka iya bayani a ce akwai ɗan mara nama ne iri na, sannan ko da wata ƴar cakuɓe ta da kima haka ƴar.
Ni ne mara nama irin ka.
To ai an ko an
Da Allah ba malam saurara. Da ni za ka yi magana ba da ita ba.
To shikenan, wa kuke nema?
Da ina ne da Allah ofis ɗin principal?
Office ɗin principal? Office ɗin principal, office ɗin principal, principal, principal.
Wannan lafiya yake kuwa?
Haba kai, kaga can?
Akwai matsala, eh.
Wannan ta office ɗin principal.
Ba ko
Amma ai kai sai ka dan tsaya, kai sai ka je saboda
ai uwar ne za ta manta.
Ai namiji ne kamata ya je a kan nan principal.
Ke?
Haba kai.
Wuce, wuce, bari in ɗauko hulata da Allah tana mota.
Komai ba inda aka yi normal ne. Haba kai. Kuma
A tsayawa kika yi?
My name.
Ke, wai kina nan?
A to ai saboda tsaro. Haba kai. Kai. Ɗan mutum ya biya wannan guri. Wata rana in dai ka sa gaba a gaba, wata rana sai ka tsinci gaban ka a gaba kana kuka. Ta wuce ka da imani. Kai. Principal yana bala'i a makarantar nan. Principal za ka cuta. Kai. Da gani wa kira ka. Wai ka koyi munafurci wallahi. Ka koyi munafurci. Haba kai. Kuma da bakin gate. Haba kai.
Shi ne sila ta kowa. Gode Allah sarki.
Ya.
A makarantar mu.
Kuna mene?
A makarantar mu.
Kaga masu abin da kansu, Naja'at ikon Allah.
Yau ke ce a makarantar tamu? Ko kuma ziyara aka kawo mana dai?
Haba malam, sai ka jero min tambayoyi kake sai ka ce wasa.
A'a, to ai Naja'atu kin ga dole ne in yi miki tambayoyi. Domin kuwa iya sani na set ɗinku ne kun gama wannan makaranta. Sannan kuma duk wanda ya zo da cikin biyu ne, ko ziyara ko kuma ya zo karɓar takardarsa ta testimonial.
Ka yi mantuwa, domin idan mutane irin ku suka kasa yin aikin su yadda ya kamata, dole a gamu, kamar yadda ka kasa yin aikin ka yadda ya kamata, duk da ka cinye min dukkan kuɗaɗe na.
Naja'atu, ki ce ke ma dai da ke wannan ibtila'in ya faru kenan.
Irin ibtila'i ana magana faɗuwa jarabawa.
Okay. Ba za ki gane ba ne Naja'atu. Kin gane abin da zai faru? Ki bari in an jima ki zo ki same ni. Kin gane? Sannan domin mu tattauna, sannan kuma mu san ta ina za mu fitowa da wannan karin. Ina sauraron ki.
A makarantar mu, a makarantar mu,